Aljannar da aka ce annabi Adam ya shiga, kuma ƙarshe aka ce ya fita daga ciki. Wata aljanna ce wannan? Shin ita ce aljannan nan da aka yi alkawalinta ga mummunai cewa dukkan wanda ya aiki na gari zai shiga? Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ita ce wannan aljannar ko kuma dai wata aljanna ce daban wadda ba wadda aka yi alkawalinta ga masu takawa ba? Ana sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce kai, wannan aljanna ta duniya ce, domin aljannar lahira idan an shiga ba a fita. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. In an shiga ba a fita, yaya za a yi kuma annabi Adam ya shiga ya fita? Wannan ya nuna ba ita ce ta lahira din. Sannan aljannar lahira sai an yi aiki da ibada a shiga, bayan mutane sun shiga za a ce za an bi makano ya malun. Shi ko annabi Adam bai riga ya aikin kowa ba, yanzu an shigar da shi. Ya nuna ba aljannar gidan lahira ba ce. Sannan kaza, sannan kaza, suka ta kirgo abubuwa da dama na iskalat. Suka ce sannan aljannan nan ta gidan ta lahira wadda aka yi alkawarin ta ga mummunai a sama take ba a ƙasa take ba. Mun ko gani ta ƙarƙashin nassi an halicci annabi Adam daga cikin ƙasa. Hadisi ma ya tabbata cikin wato na cikin at-tabaqat na Ibn Sa'ad cewa ma daga dukkan nau'ikan ƙasa ne aka halicci annabi Adam. Yankin da yake fari da yankin da yake baki, yankin da yake mai ƙarfi, shi yasa ƴaƴansa ma suka zama haka, wani fari, wani baki, wani ja, wani wankan tarwaɗa, wani jarumi, wani rago. In ka ga rago wato wanda aka halitta daga sahara sahara ke, mai ƙarfi dutse dutse ke da ko haka haka ba annabi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Ma'ana yadda ɗabi'ar ƙasa take haka ɗabi'ar ƴan adam ɗin da ke kanta. Suka ce to ya tabbata abin da aka halicci annabi Adam kenan daga cikin ƙasa, ba mu ga wani nasi ba da ya ce an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama. In ko da har an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama cikin aljannar sama, to da wannan yana cikin babbar ni'imar da ya kamata a ambace ta cikin jerin ni'imomin da Allah ya masa. Wannan shine hujjar su da waɗansu dalilai masu yawa da suke kawowa. Waɗansu malaman suka ce a gaskiya aljanna da aka shigar da shi ita ce waccan aljanna. Maganar ku cewa wato ainihin wai bai yi aiki ba an shigar da ita, Allah madaukakin sarki ba fa'alul lima yuridu ba ne, ba zai shigar da wanda bai aiki ba ya ga dama, ya ga dama ya shigar da shi. To ko me ku za ku zo ku ce haka? Amma kun ce ya laifi, Allah ya ce fatalaqa adam min rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana dai zai iya shiga cikin ta koda bai yi aiki ba. A taƙaice dai maganganu ne masu tarin yawa. Ibn al-Qayyim ya tattara waɗannan maganganu guda biyu tare da dalilan su cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah. To amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi dai a iyakacin sanin sa bai san wani magabaci ba cikin salaf Ahlus sunnati wal jama'a da yake inkarin cewa ba aljannar nan ta sama wadda aka tanadar wa mummune ce aka shigar da Annabi Adam. Yace duk wanda ka ce wata aljanna ce a ƙasa ko a India ko a Dimashqa ko a ina ne, wata aljanna duniya ce, mulhidi ne. Sheikhul Islam ya kawo harshe akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ba haka ba ko magabata waɗansu daga cikin suka yi magana, sai dai makura a ce wacce magana ta fi wannan. Dai wanda yake so ya more ya ga dalilan bangarori guda biyu ya koma waɗancan littattafai da na ambata. Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah ko kuma Miftah Dar Sa'ad.